أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai taken Min Hadi Al-Qur'an Al-Karim, daga shiriya ta Alƙur'ani mai girma, wanda shi Alƙur'ani gaba ɗaya shiriya ne. Duk lokacin da mutum ya yi riko da shiriyar da ta zo a cikin Alƙur'ani, babu shakka zai rabauta. Wanda ya watsi da shiriyar Alƙur'ani, babu shakka ya taɓe. A yau insha Allahu maudu'in da za mu yi magana a kai shine maudu'in zakka a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, zakka tana ɗaya daga cikin rukunan Musulunci, wanda idan mutum ya yi inkarin zakka, haƙiƙa ba musulmi ba ne, saboda ya yi inkarin ɗaya daga cikin rukunan da aka gina Musulunci a kai. To haƙiƙa Alƙur'ani ya zo ya yi mana bayani a kan waɗansu ɓangarori da suka shafi zakka. Idan muka duba wannan lafazi na azzaka, ya zo a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa. Idan ka bibiyi a surorin Alƙur'ani, za ka ga lafazin zakka ya zo sau 32. Akwai abin da malamai da Larabci suke cewa al-mu'arraf da al-munakkar. Al-mu'arraf shine wato kalmar da aka sa mata alif da lam. To zakka ta zo an sa mata alif da lam a cikin Alƙur'ani sau 18, shauran kuma duk ta zo ba tare da alif ba, an batta kenan kamar zaka ba tare da an ce azzaka ba, wanda shi ake cewa munakkar. Wannan adadin da ya zo a cikin Alƙur'ani na lafazin zakka ba komai yake nuna mana ba sai mahimmancin da. Akwai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya gwamata da sallah, za a ce wa aqimus sala wa atuz zaka, ya haɗa su wuri ɗaya. Wuraren da Allah maɗaukin sarki ya haɗa su wuri ɗaya zai kai wuri 26 a cikin Alƙur'ani. Wannan malamai suna mana tsokaci, suna mana nuni zuwa cewa a ba abin da ya sa aka yi haka sai don a nuna mana mahimmancin zakka, ta yadda aka gwamata da sallah a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Idan muka duba, manyan malamai sun mana tsokaci zuwa wannan, kamar a ra'isul mufassirin wanda ake ce mai Muhammad Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, hakanan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ya yi nuni zuwa wannan, hakanan Muhammad ibn Ismail ibn Kathir ya yi nuni zuwa wannan. Wani lokaci Za mu ga zakka a cikin Alƙur'ani ana faɗatta da wasu lafazai daban, ba lafazin azzakatu ba, ba lafazin zakka ba. Kamar in muka duba wani lokaci Allah maɗaukin sarki yana kawo lafazin sadaka yana nufin zakka ne. Wani lokaci yana kawo lafazin al'infaq, shi ma ana nufin zakka. Wani lokaci yana kawo lafazin al'afu, shi ma ana nufin zakka. Wanda duk za mu zo mu ba da misalai akan wannan. Sannan idan muka duba za mu ga zakka Allah maɗaukin sarki ya ambace ta a ɓangarori guda biyu, ɓangaren ayan da aka saukar a Makka da kuma ɓangaren ayan da suke 'yan Madina ne. Tunda kamar yadda muka sani ga masu nazari na ulumul Qur'an, wato iliman da suka shafi Qur'ani, akwai yadda ake magana kan almakki almadani, wanda idan aka ce almakki shine Qur'anin da ya sauka qabla al-hijra, wato kafin manzo Allah sallallahu alaihi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Idan muka ce alqur'anul madani ko kuma sura ce madaniya, ita ce surar da aka saukar bayan Annabi sallallahu alaihi ya hijira ya koma Madina, ake ce mata madaniya. Amma Makkiya ita ce wacce kafin ya hijira. To za mu ga ƙur'anin da ya zo makki ya yi bayani akan wannan, haka wanda ya zo madani shi ma ya bayani akan zakka. Ko da yake galibi za mu ga ƙur'anin Makka ya kawo zakka ne haka kawai ya wajabta ta ba tare da an faɗi nisabi ba, ba tare da an faɗi ga yadda ake ba da ita ba da wanda za a bawa. Amma ƙur'anin Madina sai ya zo ya faɗi suwa ma ake ba zakka. A zakka a yadda take da kashe-kashenta da bawa kowa nisabi, yawanci daga cikin jamhurin malamai suna nuna mana cewa an fallanta wannan ne a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Idan muka duba za mu ga zakka tana zuwa da ma'ani, wato ma'anoni daban-daban a cikin Alkur'ani. Babban ma'ana da tafi zuwa da ita shine az-zakatul mafruḍa, wannan zakkar da Allah maɗaukin sarki ya wajabta akan mutane, wacce ita ce ar-rukunu thalith, wato rukuni na uku daga cikin rukunan musulunci. Allah maɗaukin sarki ya faɗi wannan a ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, wanda suna da yawa. Wa aqimu salata wa atu zaka, duk irin wannan ayoyi suna mana ishara ya zuwa cewa ana nufin azzakat al-mafruḍa, zakka wacce Allah maɗaukin sarki ya wajabta. Duk da yake akwai waɗansu ayoyi waɗanda suke waɗannan ayoyin tsiraru ne, suna mana bayanin idan aka faɗi zakka wani lokaci ana nufin tazkiyatun nafs, amma wa'innan wato tsarkake rai, wato yi wa rai tarbiyya da tsarkake rai da shauransu. To waɗansu ayoyi sun yi nuni, waɗansu malaman tafsiri sun yi nuni akwai ayan da ake nufin idan aka yi maganar zakka ana nufin taskiyatun nafs. Amma mafi yawancin ayoyi in aka yi maganar zakka aka ce wa aqimus sala wa atuz zakka, ana nufin az-zakatul mafruḍa. Akwai lokacin da Allah maɗaukin sarki yake wato faɗar wannan zakka da aka wajabta mana akan cewa sadaka, wato yana ambatatta da as-sadaqa. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da suke mana nuni zuwa nan, kamar faɗin Allah maɗaukin sarki innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha, zuwa ƙarshen aya. As-sadaqatu a nan abin da ake nufi shine zakka da Allah maɗaukin sarki ya wajabta. Haka nan da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, shi ma wannan as-sadaqat daga cikin su akwai waɗanda suke ma zunɗe idan an kawo sadaka, to shi ma ana nufin zakka ne. Haka faɗin Allah maɗaukin sarki khudh min amwalihim sadaqatan, shi ma da aka ce manzo Allah ya karɓi wato sadaka daga hannunsu ana nufin zakka ne. Sannan da Allah maɗaukin sarki ke ce mana yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah maɗaukin sarki yana kwashe albarka ta riba sannan kuma yana renon yana rayar da sadaka. Wato shi ma nan malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi da as-sadaqat a nan shine zakka. Idan muka duba wani lokaci lafazin zakka ko kuma ana amfani da lafazin infaq, wato ciyar da dukiya, shi ma ana nufin zakka ne, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake gaya mana a farko farkon suratul Baqara yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan al-infaq ana nufin fitar da zakka. Haka faɗin Allah maɗaukin sarki da yake ce mana Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Waɗanda suke taskace gwal da azurfa ba sa ciyar da ita wurin wato wurin tafiyar da addini, wato shine fi sabilillah, wurin harkar da ta shafi gudunmuwa ga musulunci. To Allah ce bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azabin mai radadi. To wannan shi ma yana nuna mana abin da ake nufi da al-infaq a nan shine wato zakka wacce Allah maɗaukin sarki ya wajabta mana. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha, za mu ɗan tafi wato hutu na 'yan sakanni kaɗan, insha Allah a saurare mu, za mu ci gaba da wannan shiri namu na azzaka fil Qur'anil Karim, yadda zakka ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma.
Wisal Hausa TV, gaskiya
dokin ƙarfe.
Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha, barkanmu da dawowa akan wannan shiri namu da muka fara na bayanin zakka gwargwadon yadda ya zo a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan ma'anoni da zakka take zuwa da su a cikin Alƙur'ani. Yanzu insha Allahu za mu shiga wato bayanin yadda Alƙur'ani ya bawa zakka muhimmanci. Idan muka duba za mu ga Alƙur'ani ya ba wa zakka muhimmanci, ya gaya mana fa'idojinta ta hanyoyi daban-daban. Za mu taƙaice su kamar haka. Da farko za mu ga Allah Maɗaukakin sarki shine ya ɗauki nauyin wato raba zakka da kanshi, ya ba wa kowa abin da ya kamata ya samu a cikin zakka. Ya ce da wane da wane da wane da wane su ne suke cin zakka, waɗanda ba su ba kaga ba za su ci zakka kenan ba. Ba komai yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haka ba sai nuna mahimmancin wannan ibada. Wannan ya zo a faɗin Allah Maɗaukakin sarki: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Wannan su ake cewa asnafu zakatu thamaniya, mutane ƙwaya takwas da ake bawa zakka: fakirai da miskinai da masu aiki kan tattaro wannan zakka, da waɗanda ake ƙoƙarin jawo hankulansu zuwa musulunci wanda ba musulmi ba ne, da ‘yanta wuyaye, sannan kuma da waɗanda ake bi bashi, sannan kuma da fi sabilillahi waɗanda suke aiki kan raya wato tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da matafi. Kaga wannan Allah maɗaukin sarki ya ɗauki nauyin raba ta da kanshi. Wannan yana nuna mana Ƙur'ani ya ba ta muhimmanci. Hakanan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana wato Ƙur'ani ya ba wa zakka muhimmanci, ya sa ta ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Hakanan yana daga cikin abin da yake nuna mana Alƙur'ani ya ba wa zakka muhimmanci a cewa haƙiƙa mutum ba zai kasance cikin musulunci ba, ba zai kasance an mai da shi ɗan uwa musulmi ba, an ba shi matsayi na 'yan uwantaka ta musulunci wato ba tare da ya ba da zakka ba. Shi yasa idan muka duba cikin suratu At-Tauba, Allah maɗaukin sarki ya mana nuni zuwa wannan da ya magana akan kafirai waɗanda suke ƙibin Allah, sai ya ce to fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Irin wa'annan mutane in suka tuba, suka kalmar shahada kenan, suka shigo musulunci, sannan kuma suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to haƙiƙa sun zamo ƴan uwanku a cikin addini. Kaga wannan ya nuna mana cewa bambancin mu tsakanin mu da kafirai yana daga cikin sharaɗin da za su bayar ko kuma abin da za su aikata su shigo musulunci, su yi shahada, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Kaga an sa zakka ɗaya daga cikin manya-manyan rukunan musulunci wanda 'yan uwantaka ta musulunci take tabbata ta hanyar da. Hakanan Allah maɗaukin sarki baya karɓar tuban mushriki. Wannan ma Qur'ani ya mana nuni zuwa wannan. Baya karɓar tuban mushriki sai ya imani, sai ya tabbatar da waɗannan abubuwa guda uku. Shi ma surar Tauba ta mana bayani akan wannan, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikin haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Sai Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahu. Irin wa'incan mutane idan suka yi tuba, suka yi kalmar shahada kenan, sannan suka tsaye da sallah, sannan suka ba da zakka, to ku rabu da su, kada ku zalunce su ko kada ku aikata wani abu akan wa'innan mutane. Kaga kasancewar sun aikata wannan abubuwa ya shigo da su cikin da'ira ta musulunci. Yana daga cikin wato bawa alƙur'ani wato irin mahimmancin da Allah maɗaukin sarki ya bawa zakka a cikin alƙur'ani, kasancewar ya faɗe ta lokuta biyu gaba ɗaya, kamar yadda muka yi nuni ɗazo, ya faɗe ta a cikin al'ahadul makki, wato a ƙur'anin da aka saukar da shi kafin hijira, sannan ya faɗe ta a al'ahadul madani, wato ƙur'anin da aka saukar da shi wato bayan hijira. Hakanan idan muka duba wato za mu ga Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan zakkar da ake bayarwa ta zama aba ce mai sauƙi akan mutane, ba a tsananta ba. Duka duka idan ka ga abubuwan da ake bayarwa daga cikin dukiyarmu na zakka, ba waɗansu abubuwa ne ba na a zo a gani. To amma duk da haka za ga mutane, saboda ran ɗan adam galibi an gina shi akan rowa da rashin bayarwa, ana ta fama da mutane kan su ba da zakka ba sa bayarwa. Shari'a ta nuna mana hanyoyi da yawa da suke nuna wato wurin ba da zakka an ba hanyoyi masu sauƙi. In muka duba ta fuskar dukiyar da zaka ba da, wani ɗan ɓangare ne kaɗan da ya shaura daga cikin dukiyarka shi zaka ba da zakka, ba dukiyarka gaba ɗaya ba. Kaga shari'a ta kula da wannan ɓangaren. Hakanan idan muka duba sharaɗan da aka wajabta wurin ba da zakka, sharaɗa ne guda biyu wanda sai wannan abin da kake da shi ya kai nisabi. Hakanan sharaɗi na biyu, sai shekara ta zagayo akan wannan abu. Idan ba haka ba, wannan dukiyar da ka tara ba a ce ka ba da zakka a ciki ba. Idan muka ga irin yadda manzon Allah sallam yake aikawa a karɓo zakka, sai ya waɗanda za su je karɓo wannan zakkar nasiha, ya faɗakar da su cewa wa iyyakum wa kara'ima amwalihim, ku yi hankali kada ku ɗauki wato manya-manyan dukiyoyin mutane ku ansa ku ce lallai a cikin waɗannan dukiyoyin za su ba da zakka. So ake a samu wato fadl, wato shaura da dukiyarsu ta yi. Kaga manzo Allah sallam yayi ishara zuwa nan, duk dan a nuna mana cewa abubuwan da suka shafi zakka kullun sauƙi ake bi wurin karɓar sa a wurin mutane, walakinna aksar nas la yafqahuna dhalik. Mafi yawa daga cikin mutane ba sa fahimta haka, saboda an ɗora wato zuciyarsu ta ɗamfara da rowa da rashin bayarwa. Idan muka duba za mu ga har Allah maɗaukin sarki ko kuma manzon Allah sallallahu ya mana ishara zuwa bambanci tsakanin abin da mutum ya yi wahala a kan shi, wato abin da ya shafi noma kenan, abin da kai wahala wurin tarbiyyantar da shi, wurin rayar da shi, ka shayar da shi ruwa, ka yi menene da shauransu, to kaga zakkarsa ta bambanta da wanda wato Allah maɗaukin sarki ne ya sauko da ruwa daga sama ya shayar da shi. Kaga duk wannan dan a ba mutum dama ta sauƙi. To akwai abubuwa da yawa da suke nuna mana sauƙi a cikin harkar bayar da zakka. Idan muka duba za mu ga akwai abubuwa da suke tabbata da yawa a addinance ta hanyar ba da zakka, wanda wannan abin zai kasance taimako ne ga tafiyar da rayuwar mutane. Farko abin da za mu duba zai tabbata a gare mu wurin ba da zakka shine idan muka ɗauki zakka muka ba da, mun tabbatar wa yi wa Allah maɗaukin sarki da'a, sannan mun tabbatar da biyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah muke mana nuni kuma, wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda yayi wa Allah biyayya, yayi wa manzon Allah biyayya, hakika ya samu rabo wanda yake rabo ne mai girma. Yana daga cikin abubuwan da za mu samu na fa'ida idan muka gabatar da zakka, wato za mu tsarkake kawunanmu, wato zukatanmu za su tsarkaka, kamar yadda aya ta Ƙur'ani ta yi nuni akan wannan. Manzo Allah sallam, Allah maɗaukin sarki ya ce mai khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, za ta tsarkake su sannan kuma za ta tsaftace zukatansu.
Ayan Alƙur'ani sun mana nuni zuwa cewa ita kanta wannan zakkar da za mu ba da hanya ce ta tsarkake dukiyar tamu kanta. Babu wata dukiya da za ta taɓa tawaya saboda an ba da sadaka daga cikinta, saboda an fitar da zakka daga cikin wannan dukiya. Bal ita zakka tana raya dukiya ne, tana ƙara yawanta ne. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake ce mana wa ma ataitun min zakatin wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Abinda za ku bayar da shi na zakka kuna neman yadda Allah ta bayar ta hanyar bayar da wannan abu, to Allah maɗaukin sarki yana riɓanya wannan ayyuka. Sannan Allah maɗaukin sarki yana gaya mana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ba da na wani abu ko ya yake, sawa'an zakka ce da Allah maɗaukin sarki ya wajabta akan ku ko kuma abu ne na sadaka, to Allah maɗaukin sarki zai maye ma da wannan abu da ka ba, zai maye ma gurbin shi da wani alkhairi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki da yake ƙara ce mana a wata ayar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah maɗaukin sarki yana shafe riba, yana cire albarka daga duk abin da aka sa riba a ciki, amma yurbi sadaqat yana raya wato abin da ya shafi wato zakka da sadaka da ake bayarwa. Yana daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi idan muka ba da zakka, wato za a karya wannan ɗabi'ar da ɗan adam ya tasirantu da ita ta rowa. Tunda haka daman Allah maɗaukin sarki ya ɗabi'antar da ɗabi'a ta ɗan adam, za ga mutum yana da masifar rowa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa wa kana al-insanu qatura. Sannan a wata ayar Allah maɗaukin sarki yake ce mana wa uhdiratil anfusu shuh. Za ga mutane an ɗamfara wannan ɗinsu a rashin bayewa, ba a so a ba da, ana da yawan rowa. To kaga tunda Allah maɗaukin sarki ya wajabta ma ita, dolanka tunda wajibi ne in dai ka yadda kai musulmi ne, dole ka ɗauki wani ɓangare daga cikin dukiyarka gwargwadon yadda sunna ta yi bayanin ga yadda za a ba da ka fitar da zakka. Yana daga cikin abubuwan da za mu fa'idantu da shi idan muka ba da zakka shine zai kasance akwai soyayya tsakaninmu da talakawan da muke bawa zakka. Shi yasa yana daga cikin illar rashin ba da zakka, wato abin da ya haifar na ƙiyayya da gaba tsakanin waɗanda suke da shi da wanda ba su da shi. Duk lokacin da talaka ya ga mai kuɗi kawai jin haushinsa yake, gani yake kamar ya je ma ya naushe shi ko ya kutufe shi. Saboda me? Saboda ya tauye mai haƙƙinsa, ya zalunce shi. Allah ya ce a bashi, shi kuma ya ƙi bashi. To kaga idan muka ba da zakka, wannan abin zai sauƙi, gaba da take tsakanin mutane za ta warware. Sannan abu na ƙarshe da za mu tsaya a kai, a wannan ba da zakka taimako ne ga mabukata, ta yadda ba maki idan baka ba su haƙƙinsu ba, su je su gabatar da kansu zuwa tambayar mutane akan tituka, suna yin bara, su tambayi wani, su tambayi wani. Amma idan ka ba su daga cikin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ce a ba su, wannan abin zai sa su kare mutuncinsu ba tare da sun je kan tituna suna tambayar mutane ba. Kamar yadda kuma mun san a tambayar mutane akan titi, a ta tambayar su a ce ka bani, ka bani, ka bani, shari'a ta zo tana hani akan wannan. Manzo Allah sallam ya ce wanda yake bin mutane yana tambayar su bayan yana da abin da zai gabatar da bukatarsa, to zai zo ranar gobe kiyama babu nama a cikin fuskarsa. To kaga hani ya zo na shari'a akan wannan. A yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu a wannan tasha mai albarka, lokaci ya mana halinsa, insha Allahu a nan za mu tsaya. Sai kuma shiri na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته.